A nan nan na ga korafin irin su Abu Salma, a nan nan na ga korafin irin su Warkal. Dukkan wayannan mutane ne wanda suke a da su suke sayo wa Kwankwasiyyar daraja. Muna faɗa musu gaskiya ba sa ji, amma a yanzu an kai gargadar miƙatin da su da kansu sun fito sun faɗa wa al'ummar duniya Kwankwasiya yaudara ce, Kwankwasiya kasuwa ce ta buƙata, kuma Allah ya karya alƙadarinku. Insha Allahu bi iznillahi ba za ku huce nan da kwana 40 ba, Allah ya kau da ku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kwana biyu gwamnatin jihar Kano ta rikita gari da ayyuka, an jiyo ku shiru, kun ƙi ku zo ku yaba mata, me faru ne?
To alhamdulillahi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka dama kace ta rikita gari, da iya haka ka tsaya.
Da ayyuka.
A'a, da kace ta rikita gari, kai ai cikin duk abin da ake magana na alheri ai ba a magana rikitawa. So kai ma
To ta cika garin jihar Kano da ayyuka.
Ai ka fara da mabudin tashiyar cewa ta rikita jihar Kano.
Da ayyuka.
To rikitawar da aka yi ce ta samu koma gefe. Mu a tunanin mu dimokuraɗiyya ake yi, duk shugaba idan ya zo gina al'umma yake yi, domin abin da ya sa aka ƙirƙiri adawa domin a zo a yi wa mutane ayyuka na ci gaba. Amma wannan gwamnati ta jihar Kano, bisa abin mamaki, ba mu san daga ina ta zo ba, ba mu san daga wanne gari ta gangaro ba, sai dai jihar Kano a yanzu mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan mun haɗa hannun yan sari. Da kake magana ayyuka na arziki, ina wani aiki na arziki da aka yi? Ka faɗa min aiki ƙwaya ɗaya wanda a yanzu wannan aikin zaka kalle shi, ka kalli mutum ka ce wai an yi aiki na ƙwarai.
Cewa fa aka yi tun da aka gina aka yi jihar Kano ba a taɓa samun gwamna da a ƙasa da watanni 4 ya yi aikace-aikacen da wannan gwamnati ta yi.
Wallahi ta bakin ka, tun da ake jihar Kano ba a taɓa yin gwamnan da ya zo shi ya gididdiba jihar Kano ya watsa ta ba irin yanda wannan gwamnatin ta yi wallahi.
Kamar yaya? Da ayyuka ko
To ai misali ta kai ayyuka, kai kanka baka san aikin da zaka faɗa ka ce mu
Gashi nan an yi auren zawarawa, an kai ɗalibai makaranta, an ɗibi tsangayu, an tattara su ana tantance su.
Ai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya za ka yi magana Ɗaya bayan ɗaya za ka yi magana in kwatse ka.
Ga asibitoci, ga fitilu a titi, ga abubuwa da yawa da suke
Ina zuwa. To ai ba magana kake so ai ba, wannan ba interview kake yi mun ba. Saboda wannan abin da kake wani hargitsi kake yi, kai ma guduwa kake zo. Ina da magana akan kowanne abu guda ɗaya da ka faɗa. Ka yi magana akan auren zaurawa. A shekaran jiya nake kallon wani ya zo ya zauna a wannan tasha taku mai albarka, yake faɗa wa duniya cewa an yaudare shi. Irin fa wa'annan ina da sun kai 10 wanda fashion aka yi da su, ba a ba su ma kayan gadon ba, magana auren ma babu, an ebe kuɗin an tafi da su wani guri. Ni ina da su, kai ma kana da bidiyo a matsayinka, nawa ne ne Ba su san hanyar da za su zo gidan rediyo, har da mahaifiyarsa ya zo suna kuka a nan.
A mu ba mu da su.
Suna faɗa wa duniya an Kaga ita fa wannan gwamnatin babu mai yaudariyar gwamnati da muka taɓa yi a jihar Kano irin wannan.
Cewa aka tantance wanda aka tantance aka je aka yi wa.
Domin ba a taɓa yin gwamnati duk lalacewarta a ce ƙasa da wata 4 'yan cikinta sun fito suna yaƙar ta ba irin wannan gwamnatin. Kaga ko tura ta kai bango. A nan gurin na zo ga wannan ɗan rawar tasu Habu ta ɓule yake kowaye, shi ma ya zo nan gurin ya ƙorafi ya ce ya zama saniyar ware. A nan nan na ga ƙorafin irin su Abu Salma, a nan nan na ga ƙorafin irin su Warkal. Dukkan wayannan mutane ne wanda suke a da su suke sayo wa Kwankwasiyyar daraja. Muna faɗa musu gaskiya ba sa ji, amma a yanzu an kai gargadar miƙatin da su da kansu sun fito sun faɗa wa al'ummar duniya Kwankwasiya yaudara ce, Kwankwasiya kasuwa ce ta buƙata, kuma Allah ya karya alƙadarinku. Insha Allahu bi iznillahi ba za ku huce nan da kwana 40 ba, Allah ya kau da ku.
Ku fa cewa kuka gwagwarmaya kuke yi, duk abin da aka yi na dan al'umma, me yasa ba za ku zo ku yaba da wasu abubuwan da suke ba?
To ai misali, kaga, da Allah dan tsaya tukunna. Da Allah da Annabi dan tsaya. Ai har yanzu ba a yi wani aikin arziki ƙwaya ɗaya da zan yaba wannan gwamnatin ba, sai dai inna lillahi. Yanzu an ce an ɗebi mutane an kai su ƙasar waje. Yanzu dan Allah dan Annabi, kai a matsayinka da ɗan jarida, ai ka san menene karatun ɗan talaka. Kullum karatun ɗan talaka yana ga firamare, yana ga sakandare, sai ka ɗan talaka ya ce ya dakata.
Shine aka biya su domin su tsallaka.
Me ya jawo ɗan talaka yake cewa ya dakata firamare, sakandare? Na farko bai taho da hazaƙar da kulawar da zai haura wannan sakandarin ba. Za ka je ka tada ɗan talaka yana da F9. Me ya jawo? Babu ingantaccen ilimi, kuma ka zo ka tsiye shi da tambayoyi. Nan gwamnan jihar Kano wanda ya tafi Kadimul Islamu ya ɗauki ma'aikata sama da ma'aikata 10,000, amma wannan gwamnati da ta zo sai ta ce wai bincike za ta yi, duk ta kore su.
A ta ce za a tantance su.
Take shanye albashinsa. Har yanzu muna da zargin cewa ita take karɓe albashin.
A tantance su ba aka ce aka ana zargin an ɗebe su ba bisa ka'ida ba ne ba.
Ana fitar da su. To ina zuwa, ai ta fita ta faɗa. Ai tsaya da Allah da Annabi, ai ta tantance a ciki ta ce mutum 3,000 gurɓatattu ne, haka ne? Sauran wancan 8,000 da wani abin su kuma fa me yasa ba a mai da su kan aikinsu an yi ba?
An ce za a ba su training.
Saboda haka wannan gwamnati ba za ga maka ji wani abu. Gwamnatin nan da kake gani, estimate da aka yi daga hawa gwamnatin nan sai da mutum 70,000 Da wajen shida aka estimate sun rasa aikin yin su. A iya filin masallacin Idi da ake magana, an raba mutane 40,000 da wani abu da cin abincinsu. A iya wayannan malaman an kori malaman makarantar nan mutum 10,000 da wani abu. Malaman asibiti da suke taimaka a ɓangaren lafiya, wanda sun fi likitocin ƙoƙari ma, babu dare babu rana, 'yan kasuwan ɗin nan an kore su. A wannan gwamnatin ka ce kuma wannan, ko kai ɗan basiratu ne ka san wannan zalunci ne.
Baka ganin cewa kamar ba su cancanta ba ne ba, gyara ake so a yi yasa aka tantance ake tantance su?
So ba magana ta kaga tun kafin fa a haifi uwar mai sabulu barbela take da farinta, mun san komai. Magana yaudarar kanka za ka yi. An kore su ne bisa gilli da mugunta ta ɗaukan wata fansa na daban, ba wai ci gaban al'ummar jihar Kano ba. Yanzu tunda ake magana an kai yaran nan ƙasar waje, ka ji wani profesa ya fito yayi ba? Sai dai Allah wadai. Duk wani mutum da ka gani ya ce wai an yi daidai, Allah yana da ƙarancin ilimi, ba harkar karatun bace a gabansa, ko kuma mutum ne mai son zuciya da zarmiya da rashin tsoron Allah. Saboda me? Magana kake ta ka ɗauki masu digiri na biyu ka kai su ƙasar waje, wayanda yake duk mun san cewa yaran nan fa da aka kwaso kowanne kusan yaran sun samu me sun samu, da yawan su kaso 80 suna aiki. Kaso 80 nan da suke aiki, in suna buƙatar su yi masters za su juya su yi. Amma me yake faruwa? Ka zo ka ebi ƴaƴan ƴan uwa da abokan ina zuwa da Allah ɗan tsaya mana.
Sannu sannu ne fa ba ta hana zuwa ɗan.
Wai da me wa'annan mutane suka yi campaign? Sun ce gwamnatin nan gwamnati ce ta ƴan uwa, gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje gwamnati ce ta ƴan uwa, gwamnati ce ta surukai. Yanzu sai aka zo aka yi abun kunyar da a nan jihar Kano ba a taɓa yin sa a gwamnati ba. Gwamnati ce na farko in za ta taimaka mutane sai ta ebo ƴan uwansu, da ɗan uwan wani suna kaka ɗaya da mai girma gwamna, da ɗan uwan wani suna tare da ɗan gidan ƙanwar SSG ne, da ɗan gidan waye.
Wannan dai zarge-zarge kake yi, ba ku da tabbas.
Ba magana ake, ka je ka duba ka gani. Yanzu ka je ka ɗauko manya-manyan ma'aikatu masu gwaɓi, su aka ɗauka a kai. Sannan abin da nake so in ga 'yan Kwankwasiya, kullum kuna mita kuna ƙorafin cewa wai gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta ebi sirkai. To bari an baku wani misali. Tun da ake gwamnan Kano, mutumin da ya fara kawo sirkai cikin gwamnati shine injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin da ya ɗauko Abba ya bashi commissioner of work, ai sirkinsa ne, kowa ya san wannan. So a wancan lokacin me yasa baku yi wannan kalubalen ba? Me yasa baku faɗi wannan ba? Alhaji, ana murna mutane sun samu aikin yi, ana fama da fatara, talauci, ka zo ka kore ma'aikata. Alhaji, ana magana ta ya za a gyara karatun primary, secondary ya inganta, ka zo ka kore malamai.
Gashi duk suna ta gyara makarantun, ana ba su uniform da littattafai da tallafi.
Magana ake da Allah dan tsaya mana. Magana ake ta nan gurin fa yara suka fito suka dinga ihu suna kuka cewa za a rufe registration na biyu ke an ƙi a biya musu. Ya kake wannan magana? Kai ma kana dan jarida, kamar baka kishin mutane. Kan ana wannan magana yanzu bara an gaya maka wani abin Allah ya gwadarai da wannan gwamnatin take muke zargin ta yi shi akan wata yarinya yar rawa banjo, wata yarinya nonsense ma, yarinya wanda yake ma ba za ka ɗauke ta a important a jihar Kano ba. Menene yasa ce maka ba za ka ɗauke ta ba? Ko katin zaɓen jihar Kano ba ta da shi. Tana takama an ɗauki wai mukamin SR ko me ai an bata, aka kori ma'aikacin tsaro a kanta a gidan gwamnati, aka kori ma'aikata.
Ba ka da tabbas, ba ka da tabbas, ba ka da tabbas na wannan batu da kake yi.
Me ya kake wannan magana? Zargi zargi ne mai ƙarfi wannan muke yi. An kora akan yan rawar banjo wadda take ba wani abu take mai amfani mai amfanarwa ba. Dama al'ummar yan Kwankwasiya suna fitowa suna Allah wadare da ita, ganin yadda ta fito ta kane kane, ta zo take gurɓata harkokin siyasar Kwankwasiyar. A ce wata yarinya za a ɗauko daga wani gari a kawo ta nan gurin ta dinga juya, me kuke nufi? Ita ba kamun kai ba, ita ba cikakkiyar tarbiyya ba, kun ɗauko ta kuna fashion da ita.
A ƙarshe, me saƙonka na ƙarshe?
Daga ƙarshe, wallahi billahi azimu, abubuwa guda uku, mutanen nan guda uku, da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma Alhaji Murtala Sule Garo, da dukkanin ilahirin 'yan jam'iyyar APC, a shirye muke da billahi lazi la ilaha illa huwa, tun mutumin da ya taɓa muhibbarsu wallahi sai mun masa raddi irin na siyasa daidai da gwargwadon irin rigar da ya saka.